Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da ya kamata mu sani, wanda shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magumi a garin Zaria. Shirin yana zuwa mana ne domin ya karantar da mu ko kuma ya mana nuni zuwa ga abin da ya kamata mu sani a al'amarin da ya shafi addini da ma rayuwa baki ɗaya. Kamar kullum, yau ma gashi muna tare da malaminmu mai suna Sheikh Muhammad Sani Shehu, wanda aka fi sani da Malam Ɗanbala. Akramakallah, muna ma barka da zuwa da gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, ku ɗin ba baƙi ba ne a cikin shirin, kuma yana daga cikin al'adan shirin, ba tare da ɓata lokaci ba, a duk lokacin da aka yi gabatarwa irin wannan ana bijiro da maudu'in shirin ne domin a fara tattaunawa a kan shi. A yau muna ɗauke ne da muhimmin maudu'i wanda yake da alaƙa da iyaye. Mun mai take ko kuma suna da wane ne uba na gari. Galibi, ya Sheikh, za ka ga mutane suna zama iyaye ko kuma mutum ya zama uba, amma bai san menene a kan shi na uba ba, ballantana ya zama uba na gari. To da wannan ne muka ga dacewar mu kawo wannan maudu'i domin a bayyana ma al'umma abin da ya kamata su sani. Da farko, ya Sheikh, zan yi tambaya dangane da al'amarin da ya shafi nagarta, tunda an ambaci nagarta a cikin maudu'in. In aka ce nagarta, menene nagarta, ya Sheikh?
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To da yake muna tattaunawa ne a bisa haske na addini.
Na'am.
Idan aka ce nagarta a addini, to ana nufin wanda yake da addini shine, mana wanda yake da addini shine wanda yake ainihin nagari. Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani na cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhil qurba wal yatama, har zuwa ƙarshen ayar.
Na'am.
Ma'ana ba nagarta ba ne, ba kuma addini ba ne kawai ku fuskanci alƙibla ku ta sallah. Ka san yanzu sau da dama da an ga kana yawan zuwa masallaci, a ce kai wani mutumin kirki, nagartaccen mutum.
Na'am.
An gane wannan ko?
Na'am.
To amma shi kuma Allah madaukakin sarki ce a'a, ko kuma ce wani mai addini, saboda kullum ana ganin shi a ina? A masallaci. Eh, lallai yawan zuwa masallaci wani ɓangare ne da ke nuna cewa kana da addini kuma kai nagari nagari ne. Amma Allah madaukakin sarki ya ce a'a, ba shi kenan ba. Nagarta shine addini. To menene addini? Sai Allah ce walakin albirra man amana billah, wanda ya imani da wani? Da Allah. In ka neman nagartacce, nagarta shine imani da Allah, ranar lahira, mala'iku, manzanni, har zuwa dai abin da wannan aya ta ainihin ambata daga cikin suratul Baqara.
Na'am.
Ka gane wannan ko?
Na'am.
Dan haka kaga ya sha bamban da yadda sau da dama galibi mutane suke ainihin gani. Dan haka a taƙaice ƙwarai da gaske wannan shine ake nufi da ainihin nagarta.
Na'am.
Na'am. Ya zamanto mutum yana da addini fa.
Na'am.
In dai kana da addini to kai nagari.
Na'am. Ya Sheikh, a ciki dama maudu'in shirin shine uba na gari. In aka ce uba, wane ne uba?
To, idan aka ce uba, kaga uba abu ne wanda yake mai faɗin gaske.
Na'am.
Idan aka ce uba, kaga mu a al'adance kawai sai dai a ce uba shine wanda ya yi aure ya haifi ‘ya'ya.
Na'am.
Sai a ce wannan ya zama wani?
Uba.
Ya zama uba shi kenan.
Na'am.
Amma a ƙashin gaskiya so da dama za ka ga waɗanda suke yin aure su haifi ‘ya'ya a yanzu gaskiya ba su cancanci wannan ainihin suna na uba ba. Domin idan aka ce uba, to shi ne wanda zai iya ɗaukan ragaman abin da ya shafi ainihin iyalin shi da kuma wane? Da ‘ya'yan shi. Idan aka ce za ka iya ɗaukar ragamansu, ba kawai abin da ake nufi kurum ka ɗauki cinsu da shansu Da tufafi ba. To da dama mukan ɗauki wannan shine kurin abin da in ka yi to ka cancanci a ce maka wane? A ce maka uba. A'a, a haske na addini abin ya fi haka. Idan kana so a kira ka da uba a matakin farko shine kafin ka yi aure ka san ainihin ƙa'idoji, ka san dokoki, ka san sharuɗan da addini ya shimfiɗa a matsayinka na wanda kake sa ran nan da ɗan wani ƙanƙanin lokaci za ka zama wane? Za ka zama uba. Sai ka nemo ma ‘ya'yanka da ta dalilinsu ne za a ce maka uba ai ko? Sai ka nemo musu mata wacce take ta mene? Ta gari. In har ka nemo ma ‘ya'yanka uwa ta gari, to ka taka matakin farko na zamowa wane? Uba. Kuma dama maudu'in ka ce uba na wane ne? Uba na gari. Ka gane wannan ko? Don haka ba kawai shikenan da ka ji ka balaga sha'awa ta ainihin dabaibaye ka, ka rasa yadda za ka yi, kana so ka je ka zazzagar da sha'awanka kawai anyhow. Shikenan kurin ka je ka nemo mata anyhow, ido a rufe, kana wani a'a, sai ka bi matakin da shari'a ta shimfiɗa. Misali, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin shi cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk wanda ya zo kuka yarda da addinin shi da ɗabi'an shi, kai tsaye ku bashi mene? Ku bashi aure. Saboda wannan ya cancanci ya zama wane? Ya zama uba. A ɗayan ɓangaren ita ma, ita yarinyar da kake so ka aura dan ka zama uba, ita ma akwai ainihin sharuɗa, akwai dokoki da shari'a ta shimfiɗa maka, akwai ainihin abubuwan da za ka kalla gare ta a matsayinka na wanda kake so ta zama uwarwa, uwar ‘ya'yanka. To sai ka ba da kulawa matuƙa da kyau a waɗannan abubuwan sannan ka ainihin auro ta. To idan ka auro ta ka zo ka zauna, to ba kawai shi kenan kuma za ka auro ta a kawo ta cikin ɗaki da sha'awa ta taso maka kurin ka je ka zazzage sha'awanka akan ta ba. A'a, ka zauna ka tsara mata, ka shimfiɗa mata yadda za ta zauna a ƙarƙashinka. An gano wannan ko? Kuma duka wannan fa za ka ainihin faɗa mata, ka shimfiɗa mata ne a bisa haske na mene? Na addini. An gano wannan ko? Tunda ka ce uba, kuma wani irin uba? Uban nagari. To wannan duk yana daga cikin ƙa'ida da sharuɗa da kuma abubuwan da za ka bi kafin ka zamanto uba nagari. To duk sai ka bi wannan nan, sai ka lura da ɓangare na addini. Sannan kuma sai ka dawo kuma sai ka ɗauko waɗancan. Lallai idan kan so ka zama uba, ya zamanto za ka iya ɗaukan ɗawainiyar matar da ka auro. Za ka iya ɗaukan ɗawainiyar ‘ya'yan da kake sa rai nan gaba za ka yi mene? Za ka ainihin haifa. Abin da ya shafi cinsu da shansu da tufafinsu, idan al'amari na rashin lafiya ya taso, ya zamanto cikin taimakon Allah madaukakin sarki za ka iya gwargwadon ainihin iko, za ka yi iya iyayenka wajen ganin cewa ka kwaranye musu wannan ainihin matsala ɗin. To insha Allahu ta'ala idan ka kiyaye waɗannan abubuwa, in Allah ya yarda, to ana sa ran ka cancanci ka zama wa? Ka zama uba.
To ya Sheikh, A wannan gaɓan bacin ababen da ka lissafo, ko shin akwai wasu hanya still da ake iya bi domin mutum ya zamto uba na gari bacin waɗannan?
Na'am. Na'am.
Al'amarin da ya shafi ɗaukar nauyin iyali da zaɓen masu yaran da ake tsammatar zuwansu uwa ta gari.
Na'am.
Akwai waɗansu hanya bayan zuwan su yaran misali, ma'ana bayan mutum ya zama uba, to waɗansu hanya ne zai ƙara bi domin ya ga ya zama uba na gari gare su?
Waɗannan ‘ya'ya naka da ka zo da su duniya, ko kuma da suka zo Allah ya kawo su duniya ta dalilinka.
Na'am.
Yawwa. Ka gani?
Na'am.
To sai ka sa ido matuƙa ƙwarai da gaske wajen ganin cewar na farko dai duk wani haƙƙi nasa da Allah ya ambata a kanka, ka ga cewa ka yi mene? Ka sauke a matsayinsu na wani? Na ‘ya'yanka.
Na'am.
Ba kaɗai kawai ka kawo su duniya, in ka kawo abinci ka ba su, ka yi musu tufafi, ka nemo musu wajen kwanciya, shi kenan za ka ce ka sauke nauyi ko ka cancanci ka zama uba ba. A'a, lallai ne yana da matuƙar muhimmanci sai ka lura da ɓangare na mene? Abin da ya shafi addininsu, abin da ya shafi mene? Tarbiyya.
Na'am.
An gane wannan ko?
Na'am.
Tarbiyya musamman a matsayinka na wane? Na uba. Ka san a yau an waye gari yanzu iyaye maza suna kwashi, suna ɗaukan tarbiyyan gabaki ɗaya cancak su danƙa ma wane? ‘Ya'ya mata. Ita kuma mace ita kanta tana buƙatar mene? Tarbiyyar ne. Kuma duka duk yanzu tarbiyyar sai yana ƙarƙashin waye? Yana ƙarƙashin ka ne.
Amma suka kwashe ka ainihin miƙa mata tarbiyyan ita kaɗai. Ita kuma kowa ya riga ya sani Allah maɗaukin sarki ya mace ta ita mace abin nan abu ne tana da mene? Tana da ainihin rauni. Tana da rauni ga baki ɗayanta. To don haka a matsayinka na uba lallai ne ka kula da tarbiyyar ita uwar yaran, sannan kuma kula da tarbiyyar ainihin su karan kansu yara. Idan na ce tarbiyyansu, ba fa kawai ka ce su tashi su tafi su yi sallah ba, ku tashi ku tafi makaranta. A'a, duk abin da ya shafi rayuwarsu sai ka bincika, ka tabbatar da suna gudanar da shi a bisa haske na addini. An gano nan ko? Kuma ba wai kawai ka umarce su da su yi ba, a'a, ka tsaya tsayin daka ga cewa lallai sun yi. Tun daga su yaran har ita matar. Ka gano wannan ko? To idan ka yi wannan, to insha Allahu ta'ala za a kira ka cewa ka cancanci ka zama wani, ka zama ainihin uba. Kuma sai ka ba da kulawa matuƙa sosan gaske fa. Ba irin yadda a yau za ka ga wasu iyayen kawai ba abin da ya shafe su da 'ya'yansu.
A yanzu akwai yawancin ana samun iyaye a irin wannan hali na wato ba sa iya kula da yanayin. Ƙila ya samo asali ne bisa rashin sanin da suka samu kansu a ciki. Ya Sheikh, a wannan gaɓan wani irin wato agajin gaggawa za ka iya ba su na shawarwari ta yadda za su ɓullo ma abin a wayi gari an gudu tare an tsira tare?
A wani koma makaranta kuma zai nemi yadda shari'a ta umarce shi da zai gudanar da rayuwar iyalin shi da kuma 'ya'yan shi. Kawai ya koma ya je makaranta ya nemi yadda addini ya shimfiɗa domin gudanar da irin waɗannan abubuwa ɗin. Don haka komawa makaranta yana da matuƙar muhimmanci kenan. In dai kana so a kira ka ko ka cancanci ka zama uba na gari. To lallai ne fa rayuwa, musamman ita rayuwar nan gabaki ɗayanta ba zai yiwu ka rayu ba tare da addini ba. An gano wannan ko? Yana daga cikin kuskure da ake ganin wai akwai wasu wai sunan su ustazai. Ai in dai kai musulmi ne kai Ustaz ne. Kawai. In dai kai musulmi ne ba kai Ustaz ne. An gano wannan ko? Don haka al'amari ne wanda yake mai girman gaske, amma yau za ka ga mutane suna sakaci da wasa da shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Na'am.
Ya Sheikh, dangane da al'amuran da ke ɓata matsayi ko kuma nagartan uba, waɗansu abubuwa ne in mutum ya bari suka faru da shi ko ya aikata, nagartan shi a matsayin shi na uba ya lalace?
Shi ne duk waɗannan abubuwan da muka ambata, ya zamanto gaba ɗaya ba abin da ya shafe shi da su. Kawai ya musu riƙon sakainar kashi, ya saki ‘ya'yayen shi, ya saki iyalin shi, ga su nan ma'ana kara zube. Kawai suna rayuwa yadda suka ga dama, ba abin da ya shafe shi da abin da ya shafi addinin su, ba abin da ya shafe su. Ka san a yau ma an waye gari fa akwai iyayen da hatta ci da sha da tufafin ƴaƴayensu wannan duk ba abin da ya dame su. Wallahi sai ka je kana abin nan mu'amala da mutane, musamman mata. Ko kwanan nan ina ganin shekaran jiya ranar Lahadi, wallahi akwai matar da ta zo tana dab take da taimun kuka, tana cewa malam ni wallahi ina tsoron kada in shiga duniya ne in je a sunna. Ta ce ta zo min da ɗan ƙaramin yaronta, ta ce wannan shine ƙarami ga ƴaƴa nan ce, amma wallahi tallahi ubansu bai san cinsu ba, bai san shansu ba, bai san addininsu ba, kawai shi dai ya zama sanadiyar zuwan su duniya, amma ba abin da ya shafi. Ita take faɗi tashi ta san yadda za ta yi ta ainihin rufa ma kanta da kuma isu ƴaƴayen mai asiri na abin da ya shafi cinsu da shansu. To kaga a matsayinka na uba in baka yin waɗannan abubuwan, babu shakka akan cewa to baka cancanci ka zama uba ba. An gano nan ko? Sai dai kurin a kira ka uba tajawuzan kawai saboda dai ka yi sanadiyar zuwan wasu yara duniya, sannan kuma kana da mata. Amma in dai a bisa fuskanci da haske ne na abin da ya kamata, to bai ka cancanci a kira ka uba ba. A gane? Idan haka duk wanda ya samu matsala da wannan, to kaga ya sarayar da wannan suna nawa na ainihin uba.
Na'am. Ya Sheikh, wannan al'amari ne da ya shafi haƙƙi. Duk wanda bai sauke ba, ko shin akwai wani sakamako da Ubangiji Ta'ala ya tanadar ma waɗanda suka tsinci kansu a hali irin wannan ko kuma suka aikata haka?
Akwai sosai sosai ma kuwa. Kaga dai Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi wanda yake tabbatacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kakaf ɗinku masu kiwo ne, Kuma gaba ɗayan ku Allah zai taimake ku game da kiwon da Allah ya ba ku.
Na'am.
Annabi bayan ya faɗi wannan a dunƙule, sai kuma ya bi yana bayani. Ma'ana matar aure a gidan mijinta mai kiwo ce, uba a iyalin shi mai kiwo ne, bawa mai kiwo ne. Don haka idan har ka ƙi ka kula da wannan kiwon da Allah madaukakin sarki ya baka, to sai Allah madaukakin sarki ya mene ya tambaye ka. Sannan kuma idan ka ɗauko wancan ayar, Allah madaukakin sarki na cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lil muttaqin. Ko?
Na'am.
Ka umarci 'ya'yanka da yin sallah, kuma ka daure ka nace game da umurtansu ɗin. Allah ce la nas'aluka rizqan, ba za mu tambaye ka arziki ba, mu ne za mu ainihin mene azurta ka.
Na'am.
Ka gane wannan ko?
Na'am.
Don haka lallai ne ya zamanto in dai kai sakaci da wannan, babu shakka akan Allah madaukakin sarki sai ya tambaye ka. Ma'ana ka yi wasa da wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙan da Allah ya ɗaura maka, to kuma sai Allah ya tambaye ka, sai Allah ya bincike game da wannan haƙƙi ɗin.
Na'am.
Wannan shine abu mafi ƙaranci na abin da za ka fuskanta idan ka je wajen Allah maɗaukakin sarki ran tashin alƙiyama.
Na'am.
Na'am.
Ya Sheikh, dangane da iyaye maza wanda su ake kira da wannan suna na uba.
Na'am. Na'am.
Wani irin kira ko kuma abu za ka faɗa musu wanda ya kamata su san shi kuma su aikata a matsayinsu?
To, kaga a matsayinka na uba, yana da kyau ka sani iyalinka da ‘ya'yanka za su ainihin ci albarkacin kasancewarka na mene nagartacce, mutumin kirki salihi. In ka zamanto nagari a matakin farko, kuma ka tsaya tsayin daka wajen ganin cewa iyalinka da ‘ya'yanka sun zamanto nagartattu, to har bayan mutuwanka insha Allahu ta'ala Allah madaukakin sarki ba zai wulaƙanta su. Allah zai kula maka da su. Ka gane?
Na'am. Na'am.
Yanzu misali ka ɗauki wancan bawan Allah da Allah ya ba mu labarin shi a cikin suratul Kahfi, lokacin da Annabi Musa suka yi wannan tattaki da Annabi Khidir ne ko?
Na'am.
Da lokacin da ya je ya ce menene wannan katanga ta faɗo, ya ce su tashi su gyara kaza kaza kaza.
Na'am.
Annabi Musa ya ce to kaza kaza. To ya zo yana fassara mai sai ya ce wa ammal jidaru fa kana menene li ghulamai yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma. Ko?
Na'am.
Sai ya ce wa kana tahtahu kanzun lahuma.
Lahu wa kana abuhuma salihan.
Yau sai ya ce fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Mutanen kirki ne fa, ai ubansu na gari ne.
Na'am.
Ya kwanta, ya yi mene? Ya rasu, amma kuma ya ɓoye musu wata dukiya, sai gashi yana ƙarƙashin ƙasa a kwance, amma Allah maɗaukin sarki ya tallafa ma ‘ya'yayen shi saboda kasantuwan shi mene? Nagartacce, mutumin kirki ne. To don haka kira da kuma jawo hankalin da nake ma duk wani wanda yake mai suna uba shine ka zamanto nagartacce, ka fi mai da hankali akan kasancewarka nagartacce sama da yadda kake mai da hankali wajen nemo musu abin da za su ci su rayu. Ka gane wannan ko?
Na'am.
Domin in ka zama nagartacce, ai duk cikin ma nagartan ne nemo musu abin da za ka yi, za su yi mene? Za su ci.
Na'am.
Ka gane wannan ko?
Na'am.
Don haka in ka zama nagartacce, Allah zai taimaka maka kuma Allah zai sauƙaƙa maka yadda za ku ainihin rayu. Har bayan ka mutu Allah maɗaukin sarki zai tallafa ma wani, zai tallafa ma ‘ya'yayenka, kuma za su taɓa shiga cikin wulaƙanci ba. Ka gane wannan ko?
Na'am.
Ko ba komai, al'umman gari kaɗai in suka tuna nagartarka, to ba za su bar waɗannan ‘ya'ya naka su mene? Su wulaƙanta ba.
Na'am. To ya Sheikh, zan so ka cika shi still dai da nasiha.
An gane?
Tunda nan an faɗa musu abin da ya kamata su sani. To sai kuma jan hankali da nasiha a matsayin da Ubangiji Ta'ala ya ba su a ɗaukace su iyaye kenan maza.
Na'am. To nasiha da kuma jawo hankali, in baka zama uba ba tukuna a matakin farko, ina nasiha gare ka da cewa na farko, matakin farko shine ka zama nagartacce, ka zama mutumin kirki nagari. Wannan yana tasiri ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ‘ya'yayenka su ma sun zamanto mene? Sun zamo nagartattu nagari.
Na'am.
Sannan kuma in ka zama nagari, ka nemo ma ‘ya'yayenka uwa nagari.
Na'am.
Idan ka nemo musu uwa nagari, sannan bayan Allah ya azurta ku da ‘ya'yayen, To ka yi tsayi irin na daka wajen ganin cewa yadda kake nagari, uwarsu ta gari, su ma 'ya'yayen sun zamanto mene? Nagartattu. An gane? Ka ba da kulawa matuƙa wajen kula da tarbiyyansu. A nan ma akwai wani hadisi da yake cewa uba bai taɓa yi ma ɗan shi kyauta da tafi ya ba su mene? Tarbiyya ta ƙwarai ba. Duk abin da za ka yi ma ɗanka a matsayinka na uba, dan ɗan nan naka ya ji daɗi. Ka san kowane uba yana fata da so cewa ɗan shi mene? Ya ji daɗi ko? To duk abin da za ka yi ma ɗanka ya ji daɗi, to bai kai ka ba shi ainihin tarbiyya nagartacciya ba. An gane wannan ko? Sannan kuma ina nasiha ga iyaye har ila yau, su daina gogorin tara ma 'ya'ya wai duniya. Ga mutum yana ta fafatuka, yana ta faɗi tashi, shi ƙoƙarin shi ne mene? Kada 'ya'yan shi su wulaƙanta, kada su tozarta, kar su sha wahala bayan ya yi mene? Bayan ya mutu. Kawai mai da hankali wajen tara musu duniya. An gane wannan ko? Alhalin kuma ya ƙi kula da asalin wajibin shi na kula da me? Tarbiyyansu. An gane wannan ko? Saboda a matsayinka na uba, ina baka shawara ka iya bakin ƙoƙarin ka ka bar ma 'ya'yanka mafi ƙaranci abubuwan nan guda uku. Na farko, ka ba su tarbiyya ta ƙwarai. Na biyu, ka tsaya tsayin daka wajen ganin cewa sun yi ilimi. Wannan ilimin idan na ce duka ɓangarorin guda biyu, ilimin addini da kuma ilimin boko. Kuma kar ka kuskura ka fifita wani. In akwai ma wanda za ka fifita, to ka fifita na wane? Na addini. Ba irin yadda a yau aka waye gari za ga mafi yawancin iyaye sun fi fifita ilimin boko akan ilimin mene? Akan ilimin addini ba. An gane wannan ko? Idan ka ba shi tarbiyya, kai iya bakin ƙoƙarinka wajen ganin ya sami ilimi duka ɓangarorin guda biyu, sannan ka nemi mishi sana'a. Kaga waɗannan abubuwan guda uku zuwa huɗu, duk uban da ya ma ɗan shi wannan, to insha Allahu ta'ala ana sa rai ya gama sauke haƙƙi da kuma nauyin da Allah ya ɗaura mishi. To kuma duk ɗan da ya samu wannan daga uban shi, to ko da uban ya kwanta ya mutu bai mishi ko ƙwandala ba, ba zai shiga cikin wahala ba, ba zai wulaƙanta ba, Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Ka gane wannan ko? Amma in ka tara mishi fan menene? Taɓa sama. Alhalin waɗannan abubuwan da na ambata gabaki ɗaya ka yi sakaci da su, ka yi aikin banza da wofi. Cikin ƙanƙanin lokaci zai bi su ya mene? Ya rugurguza duk abin da ka bar mishi. An gane? Kuma sai an waye gari ya koma yana rara gefe, yana neman abin da zai ci, abin da zai sa a bakin shi. An gane wannan ko? Don haka shawara ta da kuma nasiha ta ga iyaye shi ne, ku zamanto nagartattu, ku nemi ma 'ya'yanku iyaye mata nagartattu, sannan in kun samu 'ya'yan, ku yi iya bakin ƙoƙarin ku wajen ganin cewa kun ba su tarbiyya, tarbiyya ta ƙwarai, tarbiyya nagari. A matakin farko shine ku tabbatar da suna kula da addini yadda ya kamata. An gane ko? Ba daidai ka san idan aka zo za a yi aure, kan ce da ci, da sha, da tufatarwa, da ɗakin kwana, da kula da lafiya, sai a ce da kuma mene? Da addini daidai gwargwado. A'a, waɗancan duka mun daidai gwargwado, amma addini ka iya bakin yin ka wajen ganin cewa sun samu addini cikakke nagartacce. An gane wannan ko? Kuma ka spending ɗin ko nawa ka yi spending ka kashe akan yaranka su ilimi, ba ka yi asara ba. An gane wannan ko? To wannan a taƙaice matuƙa shine shawarar da zan ba ma iyaye su bai da hankali akan wannan. Da fatar Allah maɗaukin sarki ya sa mana albarka.
Amin.
Na'am.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma da wannan muka kawo ƙarshen shirin, muna fata in mun ƙara zuwa da wani maudu'i irin wannan, a ƙofa a buɗe take.
Insha Allahu ta'ala.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Al'ummar musulmi, da fatan mun ji yadda Sheikh ya mana bayani, ya jawo hankalinmu kuma ya faɗa mana ababen da ya kamata mu tsinci kanmu a ciki ko kuma mu aikata a matsayinmu na iyaye. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.